Abubuwa sun cancanza.
Na'am. Ga fahimta, me ka fahimci ya bambanta?
To, ai yanayi ne na yanda ita hukumar alhazai ta jihar Katsina, yanda ake ta ƙara samun ci gaba a kan yadda abubuwa suke tafiya. Sannan kuma kaga yanda mai girma gwamna ke ta ƙoƙari, abubuwa tun farko ba za a yarda su yamutse ba. Da alhazai in aka zo ana ta hikima a yanzu a yi deposit ɗin kuɗi, yanda halin da ake ciki ana ɗan haɗa kuɗi da kaɗan kaɗan. To wani lokaci sai ga gwamnati ta yi ƙoƙari ta shiga cikin al'amarin, yanda ko da late aka zo, jihar ta riga ta samu kujerar da yake yanzu ana yin shirye-shiryen tun da wuri. To kusan wannan abubuwan ya cancanza abubuwan yanda ake tafiya abu cikin tsari fiye da yanda aka saba yi baya.
A ita kanta hukumomin Saudiya sun kawo waɗansu tsare-tsare da dokoki a wannan aiki. Misali, akwai irin su Nusuk wanda dama can an riga an saba da shi. To amma kuma sai ga ana magana takardar shaidar kiwon lafiya da sauran makamantansu. Kai da ka saba zuwa, shin dama can an taɓa yin haka ko ana yin haka ko ya haga abin?
Eh, kamar yanzu dai ne aka ƙara tsaurara kan abun saboda yanayin da ake yin hidimai, mutane ne suke taruwa da yawa. Da haka dole a bi hanyoyin da za a samu kiwon lafiya kada wani abu ya zo ɓarke na wata annoba ko wani abu. Duka tun daga nan gida ake so a tabbatar da lafiyar mahajjata domin a samu aikin aiki cikin nasara.
To ya kake ganin tsare-tsaren ita kanta hukumar alhazan?
To gaskiya abubuwa sun canza fiye da yadda ake. Za ka ga tun da wuri an yi visa. Sai in ka ga ko matsaloli da ake samu yanzu sai irin waɗanda suka zo late, irin masu 'yan jirgin yawo kenan, international, su ne aka ɗan samu matsaloli. Amma dai inda ka san maganar hukumar alhazai ta jihohi, tuni an yi abubuwa da wuri, an riga an tsara yadda abubuwa suke tafiya yadda ba za a samu matsala ba a ce sai ga jiha ta rage alhazanta masu yawa saboda rashin yin visa. To gaskiya bana abubuwan da sun cancanza.
Na'am. Kuma kana ganin maniyyata sun ba da haɗin kai?
Bakin gwargwado an ba da haɗin kai. Yanzu kamar mu nan yanzu mu da muke cikin jirgin farko, gashi duk alhazai sun zo cikin lokaci, ga ana kuma lokacin da aka ba da ce jirgin zai tashi, kusan ɗan bambancin da aka samu ga lokacin ba wani mai yawa ba ne ba. Kaga akwai tsare-tsare masu kyau.
To shi kan shi kamfanin jiragen da ke ɗaukar ku, kuna gamsuwa kuwa?
A wannan abu ne wanda yake ba abin da za mu yi mu jihar Katsina sai mu kai ma Allah godiya da Allah ya albarkace mu da ɗan jihar mu wanda Allah ya azurta shi da irin wannan al'amari na wannan harka ta maganar jiragen sama. Wanda tun daga lokacin da ya fara, jihar Katsina ba ta samun matsala wurin al'amura irin wa'annan. Komai ana yin shi cikin tsari, sannan kuma ana samun biyan buƙata. Kaga ba mu da wani abin da za mu yi da gode ma Allah da Allah ya azurta mu da shi mai kamfanin wanda shi ɗan jihar Katsina ne. Alhamdulillah.
To a ƙarshe, wanne shawara za ka ba 'yan baya waɗanda za su taho daga bayan ku?
To, ai duka dai tun Allah riga ya tsara mutum zai je, Allah ya kira shi, sai a haƙuri kuma a taho kamar yadda su wayannan mu da muka taho za mu tashi na farko. Su ma alhazan da za su taho su bi a hankali, su taho cikin tsari, sannan kuma su riƙa yin da'a akan waɗanda ke kula da su, irin jami'an da aka sanya na hukumar alhazai da kuma sauran board member da gwamnatin Katsina sanya da masu sa idanu, a ba da goyon baya da haɗin kai yadda za mu yi aiki cikin nasara. Gwamnatin jihar Katsina dai duk abubuwan da ya dace ta yi, ta yi. Tunda wannan gwamnatin ta zo tashin farko, kowa ya ga yadda duk shekara alhaji za a ba shi kuɗin hadaya, wanda kuɗin hadayan nan abu ne wanda yake ba ƙarami ba. Duk na uku kenan zuwan gwamnatin nan, aikin hajji na uku kenan. Gashi kuma duka an tabbatar da cewa kowa an biya mashi wannan kuɗin hadaya. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Bakin gwargwado abubuwa suna ta ƙara ƙaruwa kowace shekara, abubuwan na canzawa.
Жамандық тыйылып, Жаратқан Алла, Ғафур Алла, алдыңа келдім өзіңе сыйынып. Тыныштық